على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mun dawo kan karatunmu na littafin a cikin alƙaliyya, littafin da yake koyarwa akan sanin haƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin fasali na 12, wato fasalin da yake wato hukuncin danganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mantuwa ko rafkanuwa ko gafara ko abin da ya kamata wani na bismillah.
وكما قال في الحديث الآخر: لو شاء الله لأيقظنا ولكن أراد أن يكون لمن بعدكم.
Wato a jiya muna magana akan cewa malam mai tambaya, kamar mai tambaya ya tambayi malam, ya ce to kana gaya mana malam cewa ba ki sallallahu alaihi wasallam baya rafkanuwa ko kuma ko ya yi bacci yana faɗake ne. Me za ka gaya mana akan hadisin da wato shi ne hadisul wadi, wato inda manzo Allah suke dawo da Haiba, sai suka tsaya a wani wuri, sai ya ce wa Bilalu, to ka sa ma rana ido, ka sa ma alfijir ido, in alfijir ya fito sai ka tashe mu, sai mu sallah sai mu wuce. To shi kenan sai zamana Allah da ikonsa sai Bilalu sai bacci ya kama shi, da bacci ya kama kowa, sai zamana da ma'aikin da sahabban radiyallahu anhu duka kowa bacci har sai da hantsi ta fito. Sannan sai mu har da hantsi ya fito, manzo Allah shi ya ga shi ya fara farka. Ya ce, Bilal, kai da aka ce ka sa mara iyo ka tashi mu da alfijir kuma. Sai ya ce, ya rasu da ai tun da nake a duniya ni ban taɓa bacci mu da irin wannan ba. Sai ce ai Allah ya bai rayuka ne, ya dawo da ita ne, da ya so zai tashe mu a kowane lokaci, ba ma sai na ce ka tashe mu, to bai zo mu tashi ba. To kaka je ka je ka shigide akan katifa ko kai shi ka ki tashi ka ce da Allah ya so za ka tashi. Ƙoƙarin yadda za ka tashi ne, Allah ya tashe ka to shi kenan Allah ya tashe ka. In kai ƙoƙarin ka baka tashi ba, to wannan ainihi Allah ne bai so ka tashi ba. An fahimci wannan da kyau ko? Kuma kada wani ya ɗauki cewa ai ina hukuncin ma'aiki.